نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu a wannan littafi na Kashfu Shubuhat na malamin malamanmu Muhammad ibn Abdul Wahab. Wannan shine zama na uku a cikin jerin zaman maki da muka faro. In ba manta ba, wato mun tsaya daidai gun da malam yake cewa, wato idan ka san su waɗannan, idan ka fahimci abin da malam yake gaya maka, sannan ka fahimci cewa lallai hanya ta kira zuwa ga Allah wato hanya ce ba makawa sai an samu wato abokan gaba wanda suke zaune akan wannan hanyar, sannan ma'abota fasaha da ilimi. Yace to wajibi a gare ka, fal wajibu alayka an tata'allama min dinillah ma yasiru laka silahan tuqatilu bi haula'i shayatin. Yace wajibi ne kai Ahlus sunna wal jama'a ya zamanto wato kana da wato ka koya daga addinin Allah wanda zai zo maka makamin da zaka yaki wa'annan shaidanun, alladhina qala imamuhum wa muqaddimuhum li rabbihim, wato wanda limamin su wa'annan shaidanin, sannan muqaddamin su wanda ya gabace su yake cewa Ubangiji la aqudanna lahum siratal mustaqim. Mun karanta dai wannan gabaki ɗaya. Mana ce walakin idza aqbalta ala Allah, ya ce sai dai idan ka fuskanci Ubangiji, wa asghaita ila hujajihi wa bayanihi, haka ne? Okay, wa bayyinati, afwan. Walakin idza aqbalta ala Allah, malaka sai dai idan wato ka fuskanci Ubangiji, wa asghaita ila hujaji, sannan ka kashe kunnanka zuwa ga hujjojinsa, wa bayanati wa bayyinati, da hujjojinsa, fala takhafu wala tahzan, to kar ka ji wato tsoro kuma kar ka yi bakin ciki. Wai ma'ana idan ka wato koma zuwa ga Allah, ka karanta abin da ya shafi ilimi na addini daidai gwargwado, to waɗannan shaidanu ko da suna da tarin ilimi, ko da suna da tarin littafai, ko da suna da cewa su gangaren ne sun haddace kaza kaza, to duka kare tsoratar da kai. La takhafu wala tahzan, inna kaida shaytani kana da'ifa. Sai da Allah ce kaidin shaidan mai rauni ne. Wato duk wata shubuha ta malamin bid'a wallahi mai rauni ce, baka da wani tasiri. In kaga ta rikitar da mutum, sai dai ko mutum idan bai yi karatu ba, wato bai san addini ba. Amma idan mutum ya fahimci addini, shubuhan malam bid'a ba za ta abin nan ba, ko da bai da dogon karatu. Yana kawo shubuhan, ƙaramin ɗalibi zai ce ai wannan an sansa kaza ne. Ina fata an gane. Wala ami, ga wata magana da malam zai faɗa, ya ce in aka samu ami, wato shine gama gari, minal muwahhidin, cikin masu tauhidi, yaghlubu alfan min ulama'i ha'ula'il mushrikina, zai gallabi wato malamai 1000 daga cikin wa'annan mushrikan. Wallahi aka samu mutum ɗaya mai tauhidi, ami, ba wai babban malami ba, wallahi shugunan ɗarikan nan kawai ya rufa musu baki. Yau da haka abin ba wai ta yawan ilimi da tarin littafai ba ne, a'a, abu ne ta mene? Ta hujja da kuma albarka. Idan Allah ya sanya albarka a cikin lamarin mutane, a lamarin mutum, sai ya zamanto ilimin kaɗan, amma kuma mene? Ya amfana da shi kuma ya amfanar. Kenan ba wai da tarin ilimi dan ka suna da ƙaryan ilimi yan bid'a ce ai suna da kaza, suna da kaza, shugaban mahaddata hadisin Najeriya a cikin su yake, shugaban haddan Qur'ani a cikin su, alhalin duk ƙarya ne, wala ƙarya ne. To amma a kaddara duk a cikin su yake, to sai me? A ce yanzu mutum ya haddace Qur'ani kaf amma bai iya bambance tsakanin haƙƙin Allah da na bayansa ba, to ai ba amfani haddan shi. Mutum ya haddace hadisan Annabi kaf amma bai iya bambance shirka da tauhidi ba, ai ba amfani wannan karatun. Malik ke cewa qala Allah ta'ala wa inna jundana lahumul ghalibun. Allah ce lalle rundunar mu ita ce mai cin nasara, ko da an fi karfinta, ko da an fi ta ilimi, ko da an fi ta yawan littafai. Fajundullahi humul ghalibuna bil hujjati wal lisani.
Malai yake ce rundunar Allah su suke rinjaye da hujja da kuma harci. Hujja dama shine babban takobin Ahlus sunna wal jama'a. Kama annahumul ghalibuna bis-sayfi was-sinani, haka nan kuma su ne masu cin nasara bis-sayfi da takobi, was-sinani wato da mashi. Wato in za a fuskance su ta ɓangaren nahiyan takwabi da mashi, dan ma su ne masu cin nasara. Ta yi misali wani sai a gwabza su a ci nasara a kansu, amma dai a ƙarshe su suke cin nasara. Kamar yadda muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani yaƙin ya fita a ci nasara a kan shi, wani yaƙin shi ma ya ci, haka aka dinga yi, ƙarshe kuma ya ci nasara na ƙarshe, ya zama to Makka ta dawo ƙarƙashin musu. To haka duk in ka bibiyu tarihin musulunci, ya kuka da aka ringa yi da kafirai da mabarnata, za ga wani sa'in su suke cin nasara akan musulmai, amma dai ƙarshe za ga mene? Musulman su suke cin nasara. Wa innamal khawfu ala al muwahhidi, malaka cewa abin da ya tsoro, iyaka abin tsoro ga mai tauhidi, alladhi yasluku at-tariqa, shine wanda ke biyo hanyar wannan ta da'awa, walaysa ma'ahu silahun, wato bai da takwabi, ba ilimi. Ina ba ta an gane. To idan ka tabi duk tauhidin kan ba ilimi, za a iya batar da kai, za a sa shubuha, za a jefo maka shubuha, ka rasa inda za ka yi abin da kake da yaƙini akan shi, ka gagara ka tabo su akai. Ina ba ta an gane. Wa qad manna Allah ta'ala alaina bi kitabihi alladhi ja'alahu Allah, wato Allah ya mana baiwa da haƙiƙa da littafinsa wanda Allah ya sa shi tibyanan li kulli shay'in, wato mai bayani akan dukkan komi, wa hudan, sannan wato shiriya ne, wa rahaba, sannan rahama ne, wa bushra lil muslimin, sannan wato bushara ne ga musulmai. A iya Qur'anin nan ka tsaya, yan bidiya za ka rufa musu baki, ballantana uwa uba kuma ka ƙara sunna, ka ƙara da sunna ta aya nan ne. Na'am, fala ya'ti sahibu batilin bi hujjatin illa wa fil qur'ani ma yunqidhuha. Bana ke cewa babu wani ma'abocin barna, shine sahibu batilin, ba wata hujja da zai zo da shi face a cikin Alkur'ani akwai abin da zai warware ta. Duk wata shubha da dan bid'a zai zo, wala akwai asanta a cikin Alkur'ani mai girma. Wa yubayyinu butulanaha, sannan face Qur'ani ya bayyana ƙaryan wannan, kama qala ta'ala: wala ya'tunaka bi mathali. Allah ce ba za su zo maka da wasu misali ba su wa'annan kafiran, illa ji'inaka bil haqq, face mun zo maka da gaskiya, wa ahsana tafsira, face kuma mun zo maka da tafsiri mafi kyau. Wato duk wani abu da za su zo da wani misali, to kana da ansa akai. To wallahi haka na Ahlus sunna wal jama'a, duk wata shubha da dan bid'a zai kawo, to Ahlus sunna suna da ansanta a Qur'ani ko a sunna. Ina fata an gane. Qala ba'd al mufassirina, mana ya ce wasu sashin malaman to suke cewa hadhihi al ayatu ammatun fi kulli hujjatin, wannan ayan ta game kowace hujja ya'ti biha ahlul batil, wanda masu barna suke zuwa da ita. Wato duk wata aya da mutum zai zo mai barna, to akwai ansanta cikin Alkur'ani mai girma ila yawmil qiyama, har zuwa ran tashin kiyama. Da haka idan ka fahimci Qur'ani da kyau, ka fahimci sunna da kyau, to ba wata shubuwa da dan bid'a zai kawo maka face akwai ansanta a Qur'ani ko sunna. Kamar yadda za mu ga malamin da zai bi da su irin maganganun su na shirka da na kafircin, irin su zai kawo babba da ansa, irin wannan ne kuma suke zagin shi a kansa. Shi za duk malamin da kaji yan bid'a sai riƙe masa wuta da zagi, to wallahi in ka duba zaka samu ya kira akan tauhidi. Na ba da assignment, na baka assignment, duk malamin da kaji yan bid'a sun tsane shi, wallahi zaka samu ya yi fada da shirka ne, ya yada tauhidi. Wallahi ka riƙe wannan formula. Yanzu duk cewa da suke Ibnu Abdul Wahhab kaza kaza maki annabi, yanzu dan Allah kuke yin annabi a cikin nan? Tunda muka fara mun ji shagube ko rashin kunya annabi. To duk littafan san ka saba in ka zaga haka zaka samu. Kuma ma rubutun sa ai sun nuna ƙarya suke masa. Muhammad ibn Abdul Wahhab yana da littafi akan siran annabin Allah. Yanzu wanda zai zo zauna ya rubutu akan siran annabi shine za a ce makin annabi? Na'am, mala yake cewa wa ana azkuru laka ashiya'an mimma zakara Allah fi kitabi, wato ni zan ambata maka wasu ababe wanda Allah ya ambata a cikin littafinsa, jawaban likalami ihtajja bihi al-mushrikuna, wato ansa ga wani zance wanda mushrikai suka kafa hujja akan da shi, fi zamanina alaina, wato a cikin wannan zamanin mu suka kafa hujja akan mu. Fa naqulu, sai mu ce jawabu ahlul batil min tariqaini, mujmal wa mufassal. Ansan da zaka ba wa yan bid'a batattu mushrikai, bale ce ta hanyoyi guda biyu ne: akwai mujmal, dunkulallen ansa, wa mufassal, sannan akwai kuma ansa wanda take gwari gwari. To malam zai fara kawo maka dunkulallen ansa idan mutum ya kawo maka shubha da ka dan dama duk wurin da ka samu dan bid'a zaka same shi menene? Na labewa ne a bayan shubha. 99 hujjojin su wallahi shubha ne.
Malik ke cewa amma al-mujmal fa huwa al-amru al-azim wal fa'idatu al-kabira liman aqilaha. Yake cewa amma dunkulalliyan ansa wato shine lamari mai girma, wa fa'idatul kabira, sannan fa'ida ce wanda ta kasance mai girma, liman aqilaha, ga wanda ya halicce ta, ai ga wanda ya hankalce ta, wato ya fahimce ta. Wa dhalika qawluhu ta'ala, Allah ce huwa alladhi anzala alayka alkitaba, Allah shine ya saukar da alqur'ani a gare ka. Minhu, a cikin sa Allah ce ayatun muhkamatun, akwai ayoyi wanda ma'anan su suke fili, sune muhkamat. Allah ce hunna Ummul kitabi, su ne suka fi yawa a cikin alkur'ani mai girma. Ayoyin da suke cewa alkur'ani in ka kasa su 99 su muhkamat ne. Ya ce al-muhkam shine wanda ma'anan shi ke fili, ba wani abin nan. Yanzu misali ka ce qul huwallahu ahad, akwai muka buƙata wani ƙarin bayani? Allahu samad. Qul ya ayyuhal kafirun, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yana buƙatar ƙarin bayani? Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. To Qur'ani 99 sai Allah ce hunna Ummul kitab, sai Allah ce wa ukharu mutashabi, amma wasu ayoyin akwai mutashabihai ne, wato ma'anan su baya fili. To irin wannan ne yan biɗa da batattu suke zuwa su kama, wanda akwai dan shubuha a kanta, ma'ananta baya fili, su kama. Sai Allah ce to ga formulan da Allah ya baka, yace fa ammal ladina fi qulubihim zaygun, amma wanda cikin zukatansu akwai karkata, shine zaigun, karkatan munafurci, karkatan kafirci, karkatan biɗa, fa yattabi'una ma tashabaha. To sai su dinga bibiyan ayoyi mutashabi wanda ma'anarsu ba ta fili, wanda za su kawo su rikitar da mutane. Minhu, wato daga shi alkur'ani, ibtigha alfitna, Allah ce dan su tayar da fitina, wa ibtigha tawili, dan kuma wato su wato karkatar da shi ma'anan alkur'ani, wato neman tawilin shi wannan alkur'ani mai girma. Fa amma alladhina fi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, wanda ba wanda ya san wannan ma'anan san wato sai Allah subhanahu wataala. To nan gurin kaman malam ya kawo mana wato wata nukta muhimmiya ce, wato yana so ya nuna maka su ɗan bid'a 99 batattu mushrikai sukan bi aya ce mutashabiha. Ka kenan yanzu kamar wata formula yake baka anan, shine ce maka wannan an san dunkulalliya ce. Daga ka ga mutum ko da yaushe ya makalkale a mutashabihat, to kai sai mutumin banza ne, dan bid'a ne. Sai ka ce dama Allah ya tona mana asirin ku mun gani. Ina fata an gane. Wanda wannan ayan malamai suna cewa tana cikin ayoyin Qur'ani da ta rarrabe ayoyin Qur'ani muhkam da mutashabih. Suka ce Qur'ani dukkan shi mutashabihi ne in ka kalle shi, sannan dukkan shi muhkami ne, sannan kuma sai wannan rabo na biyun akwai mutashabihi, akwai wato muhkami. Suka ce Qur'ani Allah ya sifanta shi dukkan shi ya ce mutashabihi ne. Allahu nazzala ahsanal hadisa kitaban mutashabiha. Allah ya ce shine ya saukar da zance mafi kyau wanda littafi ne mutashabih. Kaga sai kira shi mene? Al-mutashabih. Suka ce me ake nufi da mutashabi a wannan gurin? Shine wato ayoyinsu suna kama da juna gurin kyau, gurin tsari, inda in ka karanta wannan suran zaka ji tana da daɗi, inda ka karanta wani tarihi zaka ji yana da kyau, gaskiya ne. To haka duk Qur'ani yushbihu ba'dahu ba'dan, shine mutashabih. Ina fata an gane. Muhkam akwai kuma gurin da Allah ya kira shi da muhkam ne ga baki da kitabun ayatu alif lam, kitabun ayatu uhkimat. Me ayan farkon suratul to kitabun uhkimat ayatu summa fussilat min ladun hakimin khabir. Allah ta kitabun uhkimat ayatu, wato Qur'ani littafi ne wanda aka kyautata ayoyinsu. Kaga Allah ya kira shi da muhkam. Suka ce na ana nufin muhkam am, wato kowane aya da ta a cikin Alkur'ani wato an tsara ta. Ina fata an gane, tana tsare, an sa ta yin da ya dace. In tarihi ne an sa shi yin da ya dace, Qur'ani duka ga baki ɗaya. To wannan shine ihkamul am. Sai kuma wannan da aka kawo, wato wani ɓangaren shi muhkami, wani ɓangaren mutashabi, amma dai muhkamin shi yafi yawa. To wanne ne mutashabi? Sannan Allah ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Sannan shi wannan mutashabin ba ma fa wanda ya san tafsirin sa sai Allah shi kadai. To wanne ne a Qur'ani mai girma? To malamai sun yi ta tattaunawa, shin mutashabihin Alqur'ani iya Allah ne kawai ya sani, ko kuma malamai suna iya sani? Sun yi samu saɓani ne gwargwado idan ka ɗauko karatun wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, in ka tsaya wannan gurin to ma'ana ce zai baka daban. In kuma ka ƙara warrasikuna fil ilmi, idan ma ma'ana ne zai baka daban. In ka ce ba wanda ya san tawilinsa sai Allah, sai ka tsaya wannan gurin, kenan ya nuna ba wani wanda ya san ma'anar mutashabi sai mene? Sai Allah. Amma misali in ka ce wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah warrasikuna fil ilmi, Ba wanda ya san ma'anansa sai Allah da kuma waɗanda suka yi zurfi cikin ilimi. Wasu wanda suka karanta haka suka fassara haka suka ce kenan malamai su ma sun san mutashabi. Sai wasu suka ƙara cewa akwai mutashabihin da lallai malamai sun sani, shine aya ta zo ma'ananta ba a fili ba a Qur'ani, wanda kai in ka karanta zaka dan iya rikicewa mai dan ƙaramin ilimi. To amma malamai sun zo a gurin su wannan sai su fitar da ma'ananta, wanda mun sha ba da misali. Allah ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayi'atin fa min nafsik. Allah ce idan kyakkyawan abu ya same ka daga Allah ne, in mummuna kuma ya same ka daga kanka ne. A ɗan gaba Allah sai ke cewa duk abin da same ka mai kyau ko mai muni, kul kullum min indillah, ya ce daga gurin Allah ne. Ga kuma ayan farko ta ce in mai muni ne daga kai ne, in kyakkyawa ne ko mene daga Allah ne. Aya ta biyu kuma Allah ce kul kullum min indillah, in mummuna da mai kyau sami duk daga Allah ne. Kana fahimtar ka zaka ce kamar wannan mene akwai cin karo tsakanin su. Ya nan za a ce mummuna daga gare ka ne, amma gaba sai a ce mummunan ma da kyakkyawa duk daga Allah ne. To kaga mutum wannan mutashabihi ne, mutum ba lallai misali ya fahimta ba. Amma su arrasu kuna fil su ce a ba cin karo, wannan ayan ga abin da take nufi, wato ta hanyar raba aiki zuwa ga sababin shi, kai ne sababin aikin mummunan, kai ne sababin shi, da aka ce sa aka ce min indika, da gurin ka ne kai. Amma raba shi da aka yi wa Allah kuma, Allah shi kuma shine ya kaddara, min babin wato ta babin jingina aiki zuwa ga wanda ya kaddara shi, Allah ne ya kaddara. Amma ta babin sababin shi kuma kai ne ka abin nan. Kaga an rasu kuna fil suka mana wannan bayani sai mu fahimci me ake nufi. Allah yake cewa wa annabin Allah, wato can suratul Yunus inda yake cewa subhanallah, gun da yake cewa kar idan ka kasance wa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qabl fala takunanna min almumtarin. Allah yake cewa in kunta fi shakki, in kana shakka ne ko annabin Allah, mimma anzalna ilayka, zuwa ga abin da muka saukar maka, fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qabl, to ka tambayi waɗanda suka karanta littafi gabaninka, fala takunanna min almumtarin, kar ka kasance cikin masu yawa ta laqad ja'aka alhaqqu min rabbik. Allah ce da hakika gaskiya zo maka daga Ubangijinka, fala takunanna min almumtarin, Allah ce ka kasance daga cikin masu shakka. Mutum zai fahimta cewa kenan za annabi yana shakka kenan, inda an ce wa in kunta fi shakkin, ai inda bai shiga cikin shakkan ba, ba za a ce in kana shakka ne. Kuma ƙarshe Allah ce fala takunanna, kar fa ka kasance cikin masu shakka. Kaga mutum zai iya fahimtar wannan. Amma ar-rasikhu fil ilmi sai ce a'a, annabi abadan ba shakka a cikin gurin. A cikin sura yake cewa qul ya ayyuhan nas in kuntum fi shakkin min dini. Kaga shi kanshi yana raddi ya ce in kuna shakka ne, to ni ba na shakka. Kaga kenan ba nuna annabi yana shakka ba ne. To irin wannan mutashabi suka ce su wannan akan iya samun malamai sun san shi, amma akwai nau'in mutashabihi ba wanda ya san shi sai Allah a Qur'ani. Yanzu misali Allah ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, mai rahama ya daidaita kan al'arshi. Kaga za mu tabbatar mene ya daidaita, daidaito na haƙiƙa, amma yaya kaifiyan daidaiton yake, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Ba wanda ya san yanayin irin daidaiton da yi sai shi Allah. An gane? Da haka dai nan malaka ya kawo mana wannan ya nuna mana kan cewa idan kaga mutum na bibiyan mutashabihai kawai shi sai dai ya kawo shubuha ya dan hada ta da misalai, to dan bid'a ne, mutumin banza ne. Ina ba ta an gane. Yace wa qad sa'a an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya tabbata daga gurin annabi Allah yana cewa idza ra'aytumul ladina muji, idan kuka kalli waɗanda yattabi'una ma tashabaha minhu, wato wanda suke bin mutashabihi a Qur'ani, ayoyin da ma'anan su ba ta fili, fa ulaika alladhina samma Allah, to su ne dai Allah ya ambace su a wannan ayan. Da haka fahdhuruhum, fahdhuruhum, annabi Allah yake cewa lallai ku yi taka tsantsan da lamarin su. Kaga wannan formula aka baka, idan kaga mutum yana bin mutashabihi to lallai kai taka tsantsan da lamarinsa. Misali zalika idza qala laka ba'dul mushrikina, misali idan wani sashin mushrike ya ce maka ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun, ai Allah ya ce ku saurara waliyan Allah, wato la khawfun alaihim, babu tsoro dangane a gare su, wala hum yahzanun, sannan ba sa bakin ciki. Aw istadalla bi shafa'ati, ko kuma ya zo kafa maka hujja da ceto, anna haqqun, akan gaskiya ne, wa annal anbiya lahum Jahun inda Allah, sannan annabawa suna da mutunci a gurin Allah, shine aljahu. Aw zakara kalaman linnabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ya ambata maka wani zance na annabin Allah, yastadillu biya ala shay'in min batili, ya jawo maka wani hadisi wanda ke kafa hujja akan ƙaryansa da wannan abin da ya tabbata ga annabin Allah. Wa anta la tafham ma'ana al-kalama alladhi dhakaru, kai kuma baka san ma'anan wannan maganan da ya gaya maka ba.
Kuna tare da wani ɗan biɗa, sai kawo ta shubuhansa akan bid'ansa, kuma kai baka ma fahimci me yake faɗa ba, ballantana ka iya mayar masa da raddi. Malam ce fajawifu bi qawlika, ba shi ansa da maganan ka cewa inna Allah zakara anna alladhina fi qulubihim zaygun yattabi'u yatrukuna al-muhkama wa yattabi'una al-mutashabih. Wato wannan ita ce ansan da malam ce zaka ba wa batacce a dunkule. Wato wani dan biɗa ne ya kawo maka wata shubuha, ya kawo wani hadisi, kai baka ma gane inda zaka masa abin nan ba akan wata bid'ansa, sai ka ce to shikenan, ansan da zan baka dama Allah ya bayanin ire-iren ku masu kawo mutashabi, na gane ka, kai batacce ne, kana so ka batar da ni, dan haka ba zan saurare ka ba. Ina ba ta an gane. Malik ya cewa sai ka masa bayani akan cewa Allah ya faɗa masu karkataccen zukata ya turkuna al-muhkam, suka bar aya wanda ma'ananta ke fili, sai zo su kawo mene? Sai su kawo mutashabi. Yanzu dan bid'a idan ka samu sifofin Allah, yanzu da suka zo suka ce ai su in hadisi ne sai mutawatiri za su yi amfani akan sifofin Ubangiji. To he ga hadisin sauka, hadisin nuzul mutawatiri ne, yanzu rabbuna hadisi ne mutawatir, mutawatiri ne ya zo. To amma da zo sai suka kauce masa, sai suka nemi wasu hadisan suna ƙoƙarin sake wannan. To haka ne za su bar abin da ya tabbata tabbatacce wanda ke fili, su je su nemo mene? Sai su nemo mutashabi. Ina ba ta an gane. وما ذكرته لك من أن الله تعالى ذكر أن المشركين يقرون بالربوبية. Mana ce abin da na ambata maka a can baya akan su mushrikai, wato suna tabbatar da tauhidin rububiyya, an tuna ko? Wa anna kufrahum bi ta'alluqihim ala al mala'ikati wal anbiya, kawai dai kafircin su wato rataya da suka yi gurin mala'iku da wato annabawa wal awliya da waliyai, ma qawlihim haula'i shafa'una inda Allah, tare da magana da suke cewa su fa wannan mun riƙe su, sune za su cece mu a wurin Allah. Hada amrun muhkamun bayyin la yaqdiru ahadun an yughayyira ma'anahu. Malai ce wannan abu ne wanda yake fili karara, ba wani wanda zai iya canja ma'anansa. Ina fata an gane. Wato idan ka fahimci cewa abin da na gaya maka cewa su mushrikai wato sun tabbatar da nau'in tauhidin rububiyya, sun yadda Allah shine mahalicci, shine mai kashewa, shine mai rayawa. Ina fata an gane. Kawai sababin kafircin su shine rataya da suka yi da mala'iku da annabawa da waliyai, suna ma cewa wato ai wato muna neman wa'annan ha'ula'i shufa'una inda Allah, wato wa'annan da muka kama su ne za su cece mu a wurin Allah. Ina fata an gane. Malai ce wanda wannan lamari ne wanda ya kasance karara a fili. Wa ma zakartahu li ayyuhal mushrik, sai dawo kan shi wanda ake tattauna da shi, shi mushrikin kenan. Nan Muhammad ibn Abi ya sa wani kamar wanda suke tattaunawa ne. Eh, dama sun yi ta tattaunawa da su, za ga wasu abubuwa ne kamar wanda a yau suka faru. Mu din ma irin tattaunawa da muke da su kenan fil ghalib. Yace wa ma zakartahu li ayyuhal mushrik min alqur'ani aw kalamin nabi sallallahu alaihi wasallama. Haka nan kai abin da ka ambata mun ya kai wannan mushriki daga alqur'ani ko magana annabin Allah, la a'rifu ma'anahu, wanda ni ban san ma'anansa ba, walakin aqbahu anna kalam Allah la yatanaqab, sai dai ina yanke magana kan cewa maganan Allah baya warware junansa, ba za a samu wata aya tana cin karo da wata aya ba. Wannan ayan da ka kawo min ni ban san ma'ananta ba. Wannan fa yana baka idan zaka bashi amsa a dunkule ne. In ya kawo maka ta shubuhohi, ya kawo su mutashabihi, ka ce to dama Allah ya mana bayani, Allah dama ya ce masu wanda zukatansu wato akwai ciwo na munafurci da kafirci da biɗa suna ɗaukan mutashabi, to kai ɗaya ne daga cikin su. Yanzu wannan maganan da ka kawo min kace cewa annabi ya ce kaza, na san dai wato ba sa cin karo da juna, alkur'ani baya cin karo da junansa. Ina fata an gane. Wa anna kalaman nabi la yukalifu kalam Allah azza wa jalla, haka na ko maganan annabin Allah baya warware maganan Allah, baya sabawa. Ba a taɓa samun ingantaccen hadisi wanda ya ci karo da alkur'ani. Shi yasa duk wannan haukan da masu suka yake jahilci ne, madaran jahilci ne ke damunsa. Ya ce wai ga hadisi ɗaya ya warware ya ɓata ayan qur'ani kaza ka, duk jahilci ne. Idan da yana koma maganganun malamai zai ga ba wani cin karo. To amma da masu riko suke da mutashabi. Yanzu sharhin Bukhari an samu fa wanda ya zallan Bukhari ya masa sharhi mujalladi 30, shine Ibnu Mulaqqin. Littafin sa na sharhin Bukhari mujalladi 30 yayi. Yanzu dan Allah ka yi adalci kawai kai ka zo da molanka ka ɗauko hadisi ka ce ya ci karo da Qur'ani, ka koma gurin sai Ibnu Mulaqqin. Ibnu Mulaqqin fa ya rayu kafin Ibnu Hajar ya zo ne, kafin a samu Fathul Bari, wanda malamai suke cewa in dai kana neman Fathul Bari ka ɗora hannunka akan, in ka sharhin Bukhari in ka ɗora hannunka akan Fathul Bari to kawai ka samu, ka gama, ba sai ka nemi wani ba. To fa kafin Ibnu Hajar ya zo an yi wa Buhari sharhi mujalladi 30.
Amma tsabar rashin imani da zindikanci da ƙoƙarin bata musulunci, irin suna kawo hadisi ce ai ya ci karo da Qur'ani mai girma. Da haka malaka cewa magana annabin Allah, matukan hadisin da ka kawo min baya cin karo da wannan ayan da Allah yake cewa dama za a same ku masu yada mutashabi. Wa hadha jawabun sadidun. Malik ya ce wannan ansa ce ka bayar miƙaƙƙiyan ansa, ansa ta daidai. Walakin la yafhamu illa man waffaqahu Allah ta'ala. Sai da fa ba mai fahimtar wannan ansan da ka bayar sai wanda Allah ya datar da shi. Fala tastahinu bihi. Mana ce kar kai wasa da wannan ansa. Da ka ji mutum dan shubuha ne, dan mutashabi ne, to kawai ka kauda kai akan shi, wato dan bid'a ne, kada ya bata maka lokaci. Mana ce wannan ansa ce mai kyau, kar kai wasa da shi. Ina ba ta an gane. Fa innahu kama qala ta'ala, kamar inda Allah yake faɗa ne, wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Wato ba wanda ake datar da su su rizki abu na daidai sai waɗanda sun sance suna da haƙuri. Wa ma yulqaha illa dhu haddin azim. Ba wanda za a datar da shi sai wanda ya kasance mai rabo mai girma. Wato ba wanda zai fahimci wannan fa akwai babban kusa a cikin daga mutum ya kawo maka shubuha mutashabi, ka ɗauko masa wannan ayan ka bashi da ansa, wato sai wanda aka datar da shi. Wannan ita ce ansa mene a dunkule da zaka ba wa shi batacce idan ya kawo maka shubuha. Da Allah an gane ko ba gane ba? Yace wa ammal jawabul mufassal, to wata tambaya, wata ansa ne zaka ba da ita gwari gwari in mutum ya kawo maka shubuhohi. Malik ya ce fa inna ada Allah lahum i'tiradatun kathira. Lalle abokan gaban Allah suna da wato i'tiradat, shubuhohi, abubuwan da za su ringa bijiro maka masu yawa da su na bata ala dinin rusuli, akan addinin annabawa, yasudduna biha nasa min anhu, wanda suke kauda mutane akan wannan addini. Eh, lalle haka ne. Dan ɗan bid'a, tunda muka mai da muka dace daina musu wahayi, wato suna da itiradat. Idan kuka ce kaza, sai su ce mene? Kaza. In kuka ce kaza, haka ake yi da su. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke da kafirai, ce ai idza kunna turaban wa idaman a inna lamabuthuna khalqan jadida. In mun zamo kashi, kashin mu ya bi kasa, da azar mu sabon halitta. Allah ce kul kunu hijaratan aw hadida, ku zamo wato hijaratan, dutse, aw hadida, ko bakin ƙarfe, ya an tada ku, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko duk wata halitta da kuke gani mai girma ne a zukatanku, ku zama za a tare da ku. Ce man yu'iduna, ka tambaye shi, to kul man yu'idu, wato ka ce, ku ce masa, ku tambaye shi Muhammad, waye zai dawo da mu? Qul alladhi fatarakum awwala marra, ka ce wanda ya kaji halittan ku a cikin farko. Fa sayungiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu, ce to yaushe ne lokacin zai zo? Kula sa an yakuna qariba. Allah ce ka ce yana nan, zai zo nan kurkusa. To haka batattu suke, ku faɗa ne su faɗa, ku faɗa su faɗa. Ina fata an gane. To shine nan malaka cewa su abokan gaban addinin Allah suna da i'tirad. I'tirad shine shubuhohi. In ka ce kaza, su ce to kaza kuma fa. A haka yanzu muke yi da su. In an tabbatar da wata sifa, an kun ce to kaza ne, sai su ma su ce mene? Kaza. Domin suke kange mutane akan addinin Allah. Mina qauluhum, daga cikin akwai mai suka kace nahnu la nushriku billahi, mu ba mu hada Allah da kowa, bal nashhadu annahu la yakhluqu wa la yarzuqu, bal muna ma shaidawa akan cewa ba mai halitta, ba mai aztawa, wala yanfa'u wala yadurru, ba mai amfanarwa, ba mai cutarwa, illa Allah, sai Allah, wahdahu la sharika lahu. Allah ba sa faɗa haka? Har jaki baka jin bugu yana faɗa wannan magana. Waye bai yadda Allah shine mahalicci ba? Waye bai yadda kaza kaza ba? To da irin magana iri ɗaya ne. Munafukai za su tabbatar maka da haka, amma kuma a gefen mushrikai ne, ɗora mutane suke kan shirka. Na'am. Wa anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam la yamliku li nafsihi naf'an wala darra. Shi za ka wani malam bid'a ya zo ya faɗi wata magana ta tauhidi, ka ruɗe da shi. La, ya sani dama ai wannan cikin da suke sun sani munafukai. Ai suna faɗa. Yanzu ko kwanaki shi ma abokin wanda muka kira sunan shi yanzu, shi din ma ya faɗa haka. Shi kar ka nemi agajin kowa sai Allah. Har maka yana da irin wannan maganganun. To suna faɗan irin wannan kaman tarko ne wa jahilai. Dan a nuna maka abin da muke nufa ba ma shirka ba ne kwata kwata. Yaya ma za a ce an samu mutum ya haɗa Allah da wani? Ai annabi shi ba Allah ba ne. Za a tama wannan zakin bakin, amma fa tarko ake gaya ma. Tarko ake yi. Yawa ana so a nuna maka wannan abin da fa muke yin ba ma shirka ba ne. Alhalin wallahi shirka ne. Ina ba ta an gane. Wa anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, annabi la yamliku li nafsihi naf'an wala darran. Sun ce ai ba bai malki cutarwa ko amfanarwa ba. Fadalan an Abdul Qadir, ballantana kuma zuwa ce Abdul Qadir Jilani ya mallaki wannan, aw ghairi, ko nisa cikin waliyai. Walakin ana mudhnibun, sai dai ni fa ina da zunubi ne. Wasalihuna lahum jahun inda Allah. Su kuma wannan salihan shehunai suna da mutunci a gurin Allah. Wa adlu min Allah bihim, da haka ina roƙon Allah ne, ina nema a gurin Allah amma ta hanyar su.
An gane inda gurin yake? Kaga wannan babban shubha ce. To me ya amsa? Malam ce fajawubhum bima taqaddama, wato ba su amsa da abin da wato ya gabata. Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha. Ina ba ta an gane. Wa huwa anna alladhi qatalahum Rasulullah sallallahu muqirruna bima dhakartani. Sai ka ce ya kai mushriki, wanda annabin Allah ya yake su, ai sun tabbatar da abin da ka ambata mun kai ma. Su ma sun yadda Lata ba Allah ba ne, sun yadda Uzza ba Allah ba ne, sun yadda Hubalu ba Allah ba ne, sun yadda mala'iku ba alloli ba ne, amma su suna ga wa'annan su masu laifi ne, su kuma wa'annan mala'ikun makusantan Allah ne. Shi Lata makusancin Allah ne, shi Hubal makusancin Allah ne. To idan na kama shi, shi kuma sai ya miƙa ni wurin Allah. Da Allah akwai bambanci? Ai ba bambanci. Wato wa huwa anna alladhi qatalahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muqirruna bima dhakartani, wanda annabi Allah ya ke su, wato sun tabbatar da abin da ka ambata min, wa muqirruna bi anna awthanahum la tudabbiru shay'an. Sannan suna masu tabbatarwa akan cewa annan gumakan sun ba sa juya komi, wato ba sa juya lamari. Wa inna ma aradu aljaha wa shifa'a, kawai dai su wato suna neman wato mutuncin wa'annan waliyan ne da kuma ashifa, wato ceto daga gurin wa'annan su waliyai da mutanen kirkin. Wa qara alaihi ma zakara Allah fi kitabi wa waddihu. Malaka to sannan ka karanta masa abin da Allah wato ya ambata a cikin littafinsa, sannan ka masa karin bayani. Fa in qala, idan ya ce hadhihi al-ayat nazalat fi man ya'budu al-asnam, suna faɗa wannan maganar ma. Idan suka ce ai wannan ayat ta sauka akan masu bautan gumaka ne, sukan ce kaga an ɗauko ayoyin da suke magana akan masu bautan gumaka ana soke su akan masu ce la ilaha illallah, ba su suke faɗa ba. Wato ma maza da wannan fa shine sirrin da yasa suke zagin su. Duk wani shirkan su da tsiyan su sai da ya mata kaca kaca da wasu shubohin su sai da ya abin. To wannan shine sirrin. Ta sa cewa wannan shi yasa masu yanzu ko aya ce idan ta zo akan mushrikai suka ji an ce mene mushriku Makka, dan wai a kawar da kwakwalen mutane akan mushrikan Bauchi, akan mushrikan Najeriya, ce kawai mushriku Makka, wai mushrikan Makka. To su mushriku Bauchi fa su ba su shiga ba. In dai haka da duk ayan da take bayani akan mu'mina sai mu ce mene? Sai mu ce mu'minu Makka, ko ba haka ba? Ce da mu'minan Makka ake magana. Da haka sun karanto aya ka ce mushrikan Makka kuma ana bautan gumaka, sai ce ai bautan dodo, sai zo shi bautan dodo. Sai yanda Rasul Jarima ya dinga yi kenan. In ya zo bautan ana magana, maimakon ya ce duk wanda ake bautan shi kuma bayan Allah da wannan bautan ake ɗaukan sifan Allah ake bashi, gunki ne bashi. Maimakon wannan bayanin sai ya ce dodanni. Kaga dodanni kuma ai da yau ba mu san wannan dodannin ba, labarin su kawai ake ji. Na'am. يقول فإن قال هذه الآيات نزلت في من يعبد الأصنام كيف تجعلون الصالحين مثل الأصنام؟ يا ذاك sanya mutanen kirki kwatankwacin gumaka? Ai gumaka suka riƙa aka saukar da ayan, da kuma mu kuma mutanen kirki muka riƙa aka, ya zaka sako ayan da aka sauka akan gumaka akan mutane? An gane shubhan? An kaifa taj'aluna al-anbiya asnama, ko kuma ya zaka sanya annabawa kamar wasu gumaka? Yanzu da mun roki annabi, mun nemi agaji a gare shi, sai ka ɗauko mu ayan da take bayani akan bautan gumaka. To ga shubhan, to bari mu ji ansa. Malam ce fa jawufi bima taqaddama, ba shi ansa da abin da ya gabata. Fa innahu idza aqarra anna al-kuffara yashhaduna bi rububiyyati, idan ya baka labari ya tabbatar ma kan cewa ai kafirai wato sun tabbatar da rububiyyan Ubangiji, wato Allah shine mahalicci, shine mai azurtawa, shine mai jujjuya lamura. Bi rububiyyati kulliha, sun tabbatar da tauhidin rububiyya ga baki da lillahi, wato na Allah ne. Wa annahu ma aradu mimma qasadu illa shafa'a, wato abin da suke yi ba su nuface shi ba face wato ceto suke nema. Wato wannan gumakan da suke bauta ba su suke bauta ba a fahimtar su, kawai suna ga mene, sun kama su ne su cece su a gaban Allah. Walakin arada an yufarriqa baina fi'lin wa fi'lihi bima zakara, sai dai fa shi wannan mushrikin yana so ya bambance tsakanin aikin su, wato su wannan mushrikan Makka, da aikinsa da abin da ya ambata maka. Wai ma'ana su wancan mutanen garin Makka fa su fa gumaka suka roka, suka riƙa, suka kama. Ni kuma ba gunki na kama ba, annabi fa na kama. Shin kana musun matsayin annaba a gurin Allah? Wali wani na kama, shin kana, an gane? Wato yana so wannan shi ba kawai yana so ya bambance aikinsa da su mushrikan Makka. Ina fata gane. Fa kullahu, to ambata masa inji malam, annal kuffara minhum man yaɗu, lalle a cikin kafirai a cikin su akwai man yaɗu salihin wal asnama, akwai wanda suke bautan salihai da gumaka a cikin su kafiran. Ina ba gane. Wa minhum man yaɗu al awliya, a cikin su kai akwai wanda suke roƙon wato waliyai, alladhi qala Allahu fihim, wanda Allah ya ce akan su, ulaika alladhina yad'una, ulaika alladhina yad'una Yabtaguna ila rabbihim wasila ayyuhum aqrab. Allah ce ulaika alladhina yad'una, su waɗannan waɗancanan ka wanda su mushrikan Makka suke wato suke bauta, suke roƙo, su ɗin yabtaguna ila rabbihim alwasila, wato suna nema wato a gurin ubangijin su isa, ayyuhum aqrab, so wato suna neman waye zai fi kusanci wato da Ubangiji. Ina ba ta an gane. Wato su waɗannan ulaika alladhina yad'una, wato waɗanda suke roƙo wani koma bayan Allah, yabtaguna ila rabbihim alwasila, wato suna nema a gurin ubangijin su isa, waye zai fi kusa. Kenan kaga sun riki wa'annan gumakan ne bautan su mene, suna ga ta wannan hanyar za su yi tserere ne zuwa gurin Allah. Ina fata an gane. Malik ce wa yad'u Isa ibn Maryam wa ummuhu, sannan akwai wanda suke bauta Annabi Isa da mahaifiyansa. Wa qad qala Allah ta'ala mal masih ibn Maryam, Annabi Isa dan Maryam ba kowa ba ne illa rasulun, face annabi ne. Qad khalat min qablihi ar-rusul, annabawa sun gabace shi. Inda annabtakan mutum zai sa abota masa, to da an bauta wa annabawan bayansa. Allah ya ce wa ummuhu siddiqa, sannan kuma ita mahaifiyarsa siddiqatun ne, wato mai gaskiya, tana cikin waliyai. Allah ce kana ya akula ne tsam, duka biyun nan wato suna cin abinci. Allah kuma baya cin abinci. Sai zawa suka ce as-samad alladhi la jawfa, alladhi la yakul wa la yashrab. Suka ce ma'anan as-samad shine wanda baya ci baya sha. Sannan duk wanda ya ce sha zai je bayan gida, ya nuna mai kaskancin wato kankantan dan adam. Amma Allah subhanahu wataala baya waɗannan duka gabaki ɗaya. In annabin Allah ka zo kake riƙa, annabi yana ci yana sha. Annabi Abu Musa ce ra'aytu nasum ya akulu dajajan, ya ce na ga annabi Allah yana cin naman kaza. Yawa annabin Allah ya rawaito ya sha kankana. Annabin Allah ya rawaito ya ci wannan me ake ce masa gurji ko me kama da kokumba ɗin nan. Da a rawaito ire-iren waɗannan. A rawaito mafi kalan abincin da ma annabi yake so. Sai zan ga Shama'ilul Muhammadiyya akwai babu ta'amin nabi sallallahu alaihi wasallam, babin abincin annabi me yake ci. Amma Allah fa annabi yana bacci, amma Allah la ta'khudhu sinatu wala nawm. Ina ba ta an gane. Allah ce kana ya kula ni ta'am, unzur, Allah ce kai duba kaifa nubayyinu lahumul ayat, inda muke musu bayanin ayoyi filla filla, sun Manzur anna yufakun. Allah ce amma kaga inda ake kange su akan waɗannan ayoyin. Kul ata'buduna min dunillah, kace kuna nan malai yana so ya kawo maka ya rusa wannan shubahan wancan da ke cewa ya za a haɗa masu bautan gumaka da masu bautan salihai. Sai ke nuna maka cewa ai ga wasu annabi Isa ma suke bautawa. Ai dai ba mai musun nagartan annabi Isa. Ina fata an gane. Kula ta'buduna min dunillah, Allah ka ce kuna bauta kuma kuna bauta wani kuma bayan Allah, ma la yamliku lakum darran, wanda baya mulkan wato cutarwa, wala naf'an, sannan baya mulkan amfanarwa. Wallahu huwas samiul alim, Allah shine mai ji kuma mai ilimi. Wa zakar wa dhkur qawluhu ta'ala, sannan ka ambata mana faɗin Allah wa yawma yahshuruhum jami'an, a ranar da Allah zai tayar da su ga baki ɗaya su mushrikan Makka. Thumma yaqulu lil mala'ika, sai Allah ya ce wa mala'iku a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, shin waɗannan mushrikan wai shin ku suke bautawa ne? Kaga ba mai musu akan nagartan mala'iku. To Allah zai wannan tambaya. Allah fa ya san mala'iku ba su suka ce a bauta musu ba, amma dai dan ya tabbatar da hujja tun daga bakin mala'ikun sai Allah ya bijirar da su wa'annan mala'ikun. Allah ce wai shin waɗannan mushrikan kan ku suke bautawa ne? Me za su ce masa? Qalu subhanaka, ce tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, anta waliyuna min dunihim, mu din ma kai ne majibincin mu koma bayan su, mu ba mu da wani majibinci sai kai, mu ba mu jibince su ba, mu ba allolin su ba ne. Bal kanu ya'buduna aljinna, a kawai dai suna tabautawa aljanu ne. Aktharuhum bihim mu'minun, wato mafiya yawan su sun yi imani da su wa'annan aljanu, amma ba mu suke bautawa ba. Aljanu ne suka zo suka musu gumaka a wai irin sifofin mu. Domin a lokacin daga cikin rudin da shaidanu suke musu, in sun gina mene gumaka, wato aljanu shaidanu ya zo su shiga cikin wa'annan gumakan, ya zama to suna magana da su wa'annan masu bautan su. Har a yau bokaye masu bautan dodanni suna da irin wannan. Kaga aljani ya fito ya yi magana da boka, ya gaya masa wata magana ta shirka. To duk a zamanin jahiliya suna irin waɗannan. Ina fata an gane. Wa qawluhu ta'ala, kaga mala'iku ai da nagartansu, amma Allah ya bijiro wasu abin. Allah ce wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, ka ambaci lokacin da Allah ya faɗa wa Annabi Isa da Maryam, anta qulta lin nasi, kai ka ce wa mutane ittakhiduni, ku riƙe ni, wa ummiya ilahaini min dunillah, da mahaifiyana alloli guda biyu koma bayan Allah. Wato Allah zai faɗa wa Annabi Isa. Kaga Allah ya san Annabi Isa ba shi ya faɗa musu haka ba, amma kuma Allah dan ya tabbatar da hujja ta bakin Annabi Isa Akan su waɗannan sai Allah ya masa wannan tambayar. Shi ma me yake cewa? Subhanaka, kamar yadda mala'iku su faɗa, qalu subhanaka. To shi ba haka ya ce, qala subhanaka, sarki ya tabbata a gare ka. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Yace ba ya kasantuwa gare ni in faɗa abin da ba haƙƙi na ba ne. In ashe kaga bauta haƙƙi ne na Allah shi kadai. Yace in kuntu qultuhu faqad alimta, in har na faɗa ya Allah kai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, ka san abin da ke cikin raina, wala a'lamu ma fi nafsik, amma ni ban san abin da ke cikin ranka ba. Innaka anta allamul ghuyub, lallai kai ne mafi sanin abubuwan da suke fake suke ɓoye. Kaya kenan ba wai zance ana kawo ayoyin da ake sauke akan gumaka ana lafta akan musalla ba ne. A'a, ai annabi Isa ba gunki ba ne, mala'iku ba gumaka ba ne. Ina ba ta an gane. Sannan kamar su Lata da muka faɗa, su ma mutanen kirki ne a cikin su. Ina ba ta an gane. Fa qul lahu a'arafta anna Allah kaffara man qasada al-asnama wa kaffara aidan man qasada as-salihin wa qatalahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ce masa yanzu kenan ka fahimci, ka san cewa anna Allah kaffara man qasada al-asnam, Allah ya kafirta waɗanda suka fuskanci gumaka da bauta. Wa kaffara aidan, sannan Allah ya kafirta man qasada salihin, wato man qasada salihin, wato wanda suka fuskanci mutanen a kirki, wa qatalahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan annabin Allah ya yaƙe su. Kaga kenan in an kafirta wanda suka yi riko da gumaka, haka nan kuma wanda suka yi riko da salihai ma mene, su ma an kafirta su. Kaga kenan ba bambanci. Kenan ya nuna ba wai ana nuna waye aka yi wa bauta ba ne, ana nuna mene bautan ce. Me illan bautan? Ba wai wanda aka yi wa bautan ba, domin ba wani wanda matsayin shi kai abota masa tare da Allah, babu shi. Yawa, ba wani annabi da matsayinsa da ya kai su goga da Allah, babu. Ina fata an gane. Fa in qala al-kuffaru yuna minhum an-nafa, malaka cewa to shi faɗan bid'an nan ko mushrikin nan zai iya cewa to ai su wa'annan kafirin yuriduna minhum an-nafa, wato suna neman amfani daga gurin su. Wa ana ashhadu anna Allah huwa an-nafi'u ad-darru al-mudabbir, alhalin ni kuma fa ina mai shaddawa Allah shine mai amfanarwa, ad-daru shine mai cutarwa, al-mudabbir shine mai jujjuya lamura. Amma su ai wa'annan mushrikan, an gano wannan shi ba, su wa'annan mushrikan suna ji za su samu amfani a gurin wa'annan gumakan, amma ni na da Allah shine mai amfanarwa, shine mai cutarwa, shine mai juya lamura. La uridu illa minhu, bana neman amfanarwa sai a gurin Allah. Wasalihuna laysa lahum min al-amri shay, su ma haka wannan salihan da muka kama ba su da komai, kawai dai su za su kwatanta mu gurin Allah ne. Walakin aqsuduhum arju min Allah shafa'atuhum, kawai dai ina nufatan su ne, ina kama kafan su domin ina neman annabi ya cece ni. Wannan fa shine tuwato wanda ake cewa in ka bi Tijjani kana da kaza da kaza da kaza. Duk wannan ita ce tsiyar, wala dai ita ce wannan tsiyar rasul jarima, sabiya da rashin tsoron Allah. Ya ga fasar wannan alam tara ila rabbika kaifa madda dhilla, wai Allah wai baka ga inda ubangijin ka yi ja inuwa ba. Yace wato ita ce dariƙa Tijjaniya, ko ina in ka je akwai ta. Kaga wannan bata alqur'ani mai girma ne, wallahi bata alqur'ani mai girma ne. To wannan yana cikin nau'in tafsirin su na sufa da ake cewa tafsirul al-batin, wato tafsirul ishari. Sai a zo a fassara maka ayan Qur'ani ta hanyar ishara. To a gurin su, su wannan su Tijjani su a gurin su duk ba bauta ba ne, kawai dai su manyan waliyai ne, ana tawassuli da su da kama kafan su da su kai gurin Allah. To ba bambanci, za mu ji ba bambanci da abin da su mushrikan Makka suke. Fal jawab anna hadha qawl al kuffari sawa'an bi sawa'in. Malam ya ce wannan irin maganan kafirai ne cib da cib, wato ba bambanci akan cewa mun yadda Allah shine mai amfanarwa, shine mai cutarwa, shine mai jujjuya lamari, sai dai wa'annan muna neman ceton su ne. Malam yake cewa faqra alaihi qawluhu ta'ala, karanta fada Allah subhanahu wa ta'ala, wallazina mujaya wallazina takhadhu min duni, waɗanda suka riki wani kuma bayan Allah auliya a waliyai, sukan ce ma na abuduhum, ba fa muna bautan su akan komai ba ne, illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, iyaka kawai su kusantar da mu zuwa ga Allah kusantarwa, mu samu kusanci da Allah, iya fa abin da muke nema kenan. Su ɗin sun kusantar da mu Allah, mun yadda Allah shine mai yi, amma yanzu muna so mu kusanci Allah ne, shi yasa muka kama su dan su kusantar da mu gurin Allah. An gane? Wa yaquluna wa qawluhu ta'ala, ka karanta masa da Allah, wa yaquluna haula shufa'auna inda Allah. Allah ce wato waɗannan su ne masu ceton mu a gurin Ubangiji. Wato sun yarda ceton na Allah ne, amma dai waɗannan su ne za su cece su. An gane? Malam yake ce wa'alam anna hadhihi shubhatu thalatha, anna hadhihi shubhatu thalath hiya akbaru ma indahum. Wa'annan su ne shubha mafi girma da ke gurinsu, wanda malam ya kawo maka. Na farko ya ce mene a cikin wa'annan shubohi guda uku? Me da me ya faɗa a kansu?
Yanzu fa muka karanta su, wanda ya karanta ya ce fajawifun, ka ba su ansa akan kaza. Wacce ce ta farko a ce?
Muna haɗa suna bautan, muna haɗa su da bautan.
Eh, wannan tana ciki. Muna kamanta bautansu da bautan gumaka, alhalin su ba gumaka suka kama ba. Wannan tana cikin shubha. Aha, sai yauwa, sun yadda Allah shi ke cutarwa, shi ke rayarwa, shi ke amfanarwa. Ina fata an gane. Sannan kuma wato sun yadda Allah shi ne mai cutarwa, mai amfanarwa, wato mai jujjuya lamura, amma kuma su wa'annan suna neman ceton su ne, ko shi yasa suka kama su. Malik ya ce to wa'annan su ne mafi girman shubuhohin su har a yau in ka duba haka suke. Ina ba ta an gane. Malik ya ce wa'alam anna hadhihi shubha ash-shubhat ath-thalath hiya akbaru ma inda, wannan su ne mafi girman shubuhohin su. Fa idza arafta anna Allah waddaha fi kitabihi, idan ka gane cewa Allah fa yayi bayanin ta filla filla a cikin littafin sa, wa fahimtaha fahaman jayyidan, sannan ka fahimci wa'annan shubuhohin da an san su fahimta mai kyau, fama ba'daha aisaru minha, to abin da zai kawo maka na shubuha wato ita tafi zama mafi saukin ka ruguza ta, in dai ka iya ruguza wa'annan manyan shubuhohi. Ina fata an gane. Fa in qala ana la a'budu illa Allah, ni ba na bauta kuwa sai wa Allah shi kadai, wa hadha liltija ila salihin wa du'ahum laysa bi ibadatin, amma wannan karkata da nake zuwa gurin salihai da roƙon su da bauta musu ba ibada bace. Fa qul lahu anta tuqiru anna Allah farada alayka ikhlas al ibada, sai ka ce masa to ai Allah kai da kanka ka tabbatar ya farlanta maka ka tsantsance shi da bauta, wa huwa haqquhu alayka, wanda haƙƙin Allah ne a kanka ka tsantsance masa bauta. Fa idza qala na ya ce eh haka ne. Idan mutum ya kawo maka misali ya ce ai Allah shi kadai yake bauta, wa'annan gumakan yana koma gurin su dan neman ceto ne da kaza kaza, sai ka ce masa to amma dai ka yadda Allah ya farlanta maka kan kar ka hada shi da kowa wurin bauta? Zai baka amsa da cewa eh, na yadda da wannan. Idan ya ce fa kullu, sai ka ce masa bayyin li hadha alladhi faradahu alayka, to ba ni labarin abin da Allah ya farlanta a kanka, ya ce ka tsayi da shi na kaɗai ta Allah, me ma'anar shi? Da wani sa'in asalin ba su san ba me shirkan ba ne, ba san me tauhidin ba. To in ka gane mutum kuna tauna shi bai ma san me ake nufi tauhidi ba, ya ka shi kai me ma kaɗai ta Allah nan ne? In ya ce maka ai ana nufin ba sarki sai Allah, ya ce a baka ma san me kake ba. A Allah shine mahalicci, sai ka ce a baka san me kake ba. Ina ba ta gane. Malik ya cewa sai ka masa bayani, wato yi min bayani akan wannan ibadar. Wa huwa ikhlasul ibadati lillahi wa wato wanda shine ta Allah da shi kadai wa ibada. Wa huwa haqquhu alayka, wanda shi haƙƙin Allah ne akan ka. Fa in kana la ya'rifu al-ibadata wala anwa'aha fa bayyinha lahu. Ma ya ce idan kuma bai ma san ibadan ba, bai san ma'anan tauhidin ba da nau'ukan shi, malai ce to yi masa bayani. Wannan jahili ne, ba muqabala za ku yi da shi ba, ka bashi ilimi kawai. Ina ba ta an gane. Bi kauli ka ce masa qala Allah ta'ala, Allah ce ud'u rabbakum, ku bauta wa Allah, ku roƙe shi tadarru'an, kuna masu kankar da kai, wa khufiya, wato da kuma wato ƙasa ƙasa da murya, wato kar ku ringa kwarmato kuna ɗaga murya. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son waɗanda suke da ta'addanci, suke ƙetare iyaka. Fa idza a'lamtahu bi hadha, idan ka sanar da shi haka, fa qul lahu hal alimta hadha ibadatun lillah, idan ka nuna masa Allah ce ud'u rabbakum, ku bauta wa Allah shi kadai, ku roƙe shi. Idan ka masa wannan bayani sai ka ce masa yanzu ka fahimci cewa ibada na Allah ne shi kadai. Fala budda an yaqula na wani ce ba kawai ce eh haka ne na yadda. Wa du'a mukhul ibada, sai ka nuna cewa to ai fa ka sani kwaloluwan ibada ita ce mai addu'a. Akwai wani hadisi da cewa addu'a mukhul ibada, wato kwaloluwan addu'a, kwaloluwan ibada ita ce addu'a, wanda hadisin bai inganta ba, amma hadisin da ya inganta shine addu'a huwal ibada, wato addu'a ita ibada ne. Malam ke cewa fa qul ka ce masa idza aqarrarta annahu wa ibada, idan wato ka tabbatar ma kan cewa addu'a ibada ne, wa da'awta Allah laylan wa naharan, sannan ya zamanto kana bauta wa Allah, kana roƙonsa dare da rana, khawfan kana mai tsoro, wa tsama'an kana mai kwaɗayin abin da ke gurin Allah, summa da'awta fi tilka alhajati nabiyyan aw ghayrahu, sannan a cikin wa'annan bukatun kan sai ka roƙi wani annabi ko waninsa, hal ashrakta fi hadhihi al-ibadati ma Allah ghayrahu, shin a cikin wannan ibadan ka haɗa Allah da wani ko baka haɗa ba? Wala budda an yaqula na zai ce lalle na yi shirka. Eh, in ka ce masa ka yadda addu'a ibada ne, yanzu duk wani mushriki mai cewa za a nemi agajin annabi, za a yi kaza kaza, ka tambaye shi, okay na ce akramaka Allah, ka yadda addu'a ibada ne? In ya ce ya yadda ibada ne, na ce to sai ka ce masa to da ka zo faɗuwa sai ka ce Shehu.
Ka yadda ka roki wani Allah? In yana da hankali zo da ce eh, na roki wani Allah. Kenan ka fada mini, ka fada cikin shirka, ka hada Allah da wani. Ina fata an gane. Fa qul lahu fa idza alimta bi qawli Allah ta'ala, idan ka san faɗin Allah da ke cewa fasalli rabbika wanhar, wato kai yanka wa Ubangijinka, ai kai sallah Ubangijinka, wanhar, sannan kai yanka wa Ubangijinka. Wa bata Allah wanharta lahu, sai kai biyayya wa Allah kai masa yanka. Hal hadha ibadatun? Wannan ibada ne ko ba ibada ba? Nan mala yana bi maka gwari gwari ne. Kana tattauna da wannan mushrikin, ka ce ka yadda Allah ya ce fasalli rabbika wanhar, kai yanka, kai sallah wa Ubangiji, sannan ka tashi yankanka kai wa Ubangiji. Ka yadda yanzu idan ka zo kai sallah wa Ubangiji ka yi ibada? In ya ce eh. Ka yadda idan kai yanka wa Allah ka yi ibada? Idan ya ce eh. Sai ka ce fa kullu fa idza naharta li makhluqin fala budda an yaqula na'am. Zai ce maka eh, haka ne. Fa kullu, sai ka ce fa idza naharta li makhluqin, to a lokacin da ka zo kai yanka don wani abin halitta, nabiyin annabi ne, au jinnin ko kuma aljini, au ghairihima ko kuma waninsu, hal ashrakta fi hadhihi al-ibadati ghayra Allah? Shin ka hada Allah da wani cikin wannan ibadan ko baka hada ba? Fala budda an yuqirra wa yaqula na'am. Ba makawa zai tabbatar da ce maka eh, lallai na yi shirka, in fa yana da hankali. Sai dan kuma da ma rashin hankali za a yi, to kuma kaga wannan wani abu ne daban. Wa qul lahu aidan al mushrikuna alladhina nazala fihim al qur'an, mushrikan da Qur'ani ya sauka a kansu, hal kanu ya'buduna al malaikata was salihin wallati wa ghayri dhalik?
Da wanda za a roƙe shi. Ina ba ta gane. Kama qala ta'ala, kamar da yake qul lillahi shafa'atu, kace ceto na Allah ne gabaki ɗayanta, wala takunu illa min ba'di idhnillah, ceto baya kasancewa sai bayan izinin Allah. Kama qala ta'ala, man zallazi yashfa'u indahu, Allah ce waye zai ceto? Ina ba ta gani. Kama qala ta'ala, wa man yabtaghi ghayra islam fa idza kanat ash-shafa'atu, na'am, idan wato ceto ta kasance kullu halillah, wato na Allah ne ga baki ɗaya, wala takunu illa ba'da idni. Idan a wannan lokacin kenan ba za a samu wancan ceton ba sai da mene? Ai da izinin Allah. Kun ga inda malai yake daga mu daga wannan matsalan zuwa wannan matsalan, haka shibohinsa yake. Idan ka ja ka ja ka kure su, ƙarshe su ce to ka yi inkarin ceton annabi kenan, annabi ne baka so ya cece ka. In an dan ƙara gaba kaɗan ka ƙara shaƙe wani, sai su ce to ya zagi annabi. Ina ba ta an gane. Wala yashfa'u annabi sallallahu alaihi wasallam wala ghayruhu fi ahadin. Malaka cewa kai ba annabi ba zai ceto ba ko waninsa a cikin lamarin wani hatta ya adana Allah fi, har sai Allah ya izini a cikinsa. To in sun tashi ma sai su ɗaibo daidai nan sai ce wala yashfa'u annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ya ce annabi ma ba zai ceto ba, sai a daidai nan wurin, sai a wurin. Kun gane irin barnan da suke a cikin littafin malamai nan sa su musu shari. Ina ba ta an gane. Mana ke cewa wala ya'zanu illa li ahli tauhid, tabayyana laka anna shafa'ata kullaha lillah, wato zai bayyana maka cewa ceto dukan ta gabaki ɗaya na Allah ne. Wa atlubuha min, wato ina nema daga Allah ne. Wa aqulu allahumma la tuharrimni shafa'atahu, wato nakan ce ya Allah kar ka haramta mun ceton annabi Muhammad. Allahumma shaffi'hu fiyya, ya Allah ka sanya wato ceton annabi, ka sanya ceto na a hannun annabi. Wa amsalu hada, da makamancin haka, duk muna irin waɗannan addu'o'i. Mana ce fa in qala annabiyyu utiya shafa'a, idan ce to ai annabi an bashi ceton, shi yasa na nema a wurin shi. An ga inda ake bugawa da abin nan. Wa ana atlabuhu mimma atahu Allah, da ni ina nema ne cikin wanda Allah ya bashi. Ba Allah ya ce annabi zai ceto ba, to shi yasa nake roƙa a wurin sai shi an riga da an bashi. An gane? Fal jawabu, to ga ansa. Ya zaka ce kashfu shubuhat, ya shubuhohi. Anna Allah ba'u shafa'ata wa nahaka an hada. Eh, mun ji Allah ya bashi ceto, amma kuma ya roƙe, ya hana ka roƙon wani kuma bayan Allah. Mun ji eh ya bashi, amma kuma kai yanzu ya hana ka roƙon wani kuma bayan Allah. Kenan zaka roƙa, ko da zaka roƙi shafa'a a wurinsa, ka roƙi Allah ya baka, ba shi ba. Ina ba ta an gane. Kaga yadda ake ba da amsa ta ilimi? Eh, mun yadda Allah ya bashi shafa'a, amma kuma kai ya hane ka akan ka roƙi shafa'an a wurinsa. Allah ya ce shi kaɗai zaka roƙa. An gane? Jayyid. Faqala fala tad'u ma Allahi ahada. Allah ya ce kar ku roƙi Allah tare da wani, kar ku bauta wa Allah tare da wani. Fa in kunta tad'u Allah, fa in kunta tad'u Allah an yushaffi'a nabiyahu fika. Wato idan ka kasance kana roƙon Allah, tad'u nan kamar lirabin sa me aka sa gurin naku? Tad'u Allah, La, fa in kunta tad'u Allah an yi shakali akan shi Allah ko ba yi ba? Me aka sa Allahu? Yawwa. To wannan nuskan guda ne ya kuskure ne, ya sa rafa, domin Allah zai fi mahallin nasbi ne maf'ulun bi. Fa idza kunta tad'u Allah, idan kai kana roƙon Allah an yushaffi'a nabiyahu fika, wato akan Allah ya ba da ceton annabinsa a gare ka, fa atihu fi qawlihi, to wato kai masa biyayya cikin faɗin sa, fala tad'u ma Allah ahada. In dai ka yadda Allah ya ba wa annabi ceto, ka yadda ina eh mu ma duka ba ma musu, to amma ka masa biyayya da ya ce fala tad'u ma Allah ahada, kar ka hada Allah da kowa gurin bauta, kowaye. Kaga ahadan nakira, ina fata an gane. Wa aidan fa inna shafa'ata a'taha utiha ghayru nabi sallallahu alaihi wasallam. Ina to ai ba ma annabi ba kawai, ai wasun su ma an ba su ceto, yanzu sai mu nema a gurin su. An gane an san da malai yake so ya bayar. Manzo Allah ya ce duk matan da kuma wannan mahaddacin alqur'ani zai ceci mutum 10 a cikin familinsa, to kawai ka zo ka ce to tun daga wani mu ya haddace Qur'ani, kawai ga ni ka ce zaka cece ni ran tashin kiyama, ka sa ni alis. Mutum zai faɗa haka? Matan da ƴaƴanta ɗaya ai biyu ko uku suka mutu za su cece ta, kawai ta ce shikenan, ni yanzu barin aikata abin da ga baya na kawai su cece ni, ƴan aljanna ne. Kaga bayan an yi izini wa mutum da ceton fa, shi wanda za a ceta akwai shari'i. Idan aka samu almani wa abin da zai hana ceton san, ko da ya cancanta ceton ba za a cece shi ba. Ga dai hukuncin wanda macen da 'ya'yanta biyu suka mutu za su cece ta ko uku, sai aka samu mushrika ce ta tana mushrika, shikenan an samu mene? An samu almani. Hukuncin yana nan gashi nan, da ba ta shirka da za su cece ta, amma yanzu an samu abin da ya hana ceton ta. Ina ba ta an gane. Manzo ya ce annabawa za su yi ceto, su ma an ba su. Manzo ya ce kai waliyai zai yi ceto, za su yi ceto. Allah ya ce shi ma zai yi ceto. Yake cewa fasa annal mala'ikata yashfa'una, ya tabbata a mala'iku za su yi ceto. Yanzu kawai sai mu ce muna neman ceton mu a gurin mala'iku. Wal afradu yashfa'una, haka nan yaya waɗanda suka gabaci iyayensu. Al afrad wato su ne ƙananan yaya wanda suka mutu. Misali mutum yana da wani ɗa, wannan ɗan sai ya rasu, sai kuma mutum ya haƙuri akan wannan ɗansa. Kamar yadda zo ana ji a sunan Ibnu Majah ne ko sunan Abi Dawud, wani bawan Allah yana da wani ɗa, kullum suna zuwa majalisin annabin Allah da yara, sai yaron ya rasu. Sai manzo Allah baya ganin shi kwana biyu, sai ce ina wane ne bana ganin sa? Sai aka ce ai dan shin nan ne ya rasu, bakin ciki sai hana shi fitowa, yana gida ya zauna a wuri ɗaya. Sai manzo Allah ya ce masa aje a ce masa da yayi haƙuri da wannan dan zai zamanto shine zai gabata ya buɗe masa aljanna ya shiga ta sanadin wannan hakurin dai. Ba dai ire-iren waɗannan wato an nuna mene za su ceci iyayensu. To kawai mutum sai ce ya kama wannan. Wal awliya yashfa'una, kai waliyan asali su ma za su yi ceto. Ina ba ta an gane. A taqulu inna Allah a'tahum shafa'a, zaka ce yanzu Allah ya ba su ceto, wa ana atlubuha minhu, da haka zan nemi wannan ceto a gurin su. An gane kusan da malai ya kawo masa a nan. Fa in qulta hadha raja'ta ila ibadati as-salihin allati dhakara Allah fi kitabi. Fa in qulta hadha, idan kuma ka faɗa ka ce eh da haka za mu kuma mu ringa roƙan su wa'annan salihan da kaza kaza, ce to fa ka koma cikin bautan wa'annan salihan da Allah ya ambata a cikin littafinsa. Wa in qulta la, in ka ce kuma a'a ba za mu koma mu ta roƙo a gurin su ba, za mu roƙo a gurin Allah ne, sai mu ce la. In wa in qulta la batala qawluka, sai mu ce to fadan can ka ya zama shiririta. In dai ka yadda wa'annan mala'iku tunda an ba su ceto, an ce za su ceto da annabawa, amma ba za a nemi ceton a gurin su ba, to zancen ka da kake cewa fa ka roki ceto a gurin annabi ne saboda da an ba shi ka shi kenan, shi ma ka rusa zancen ka fa kenan. An gane kenan kowane ansa in ya baka akan wannan shubuhan wato kusa ne akan shi. In ya ce eh su ma wa'annan mala'iku da su ya halatta tunda ai an ce an ba su kalima a gurin, sai ka ce to ka kuma bautan salihai kenan da Allah ya ambata ya zarga a Qur'ani. Idan kuma ya ce a, sai ka ce to shi ma annabi bai halatta a nema a wurin shi ba. In kuma ka ce dalili a za a nema a gurin shi ne saboda da an ba shi, to su ma wa'annan an ba su. Ina ba ta an gane. A'tahu Allah shafa'ata wa ana atlubu mimma a'tahu Allah. Ina ba ta gane. Kauluka cewa a'tahu Allah, wato Allah ya bashi ceto, wa ana atlubu mimma a'tahu Allah, wato ina nema a gurin wanda Allah ya bashi, to wannan maganan kan ya ɓaci. Ina ba ta an gane. Malik ya cewa fa in qala, idan ya ce maka ana la ushriku billahi shay'an hasha wa kalla, cewa ni bana hada Allah da kowa, wato hasha a wato ba zai yiwu ba, na nisantar da wannan abin. Ina ba shine ma'ana hasha wa kalla, wato kuma har abada ni ba zan haɗa Allah da kowa ba. Walakin liltija ila sani laysa bi shirkin. Kaga an bar zancen ceto kenan.
Sai amma kuma komawa gurin salihai da kama kafansu ai ba shirka ba ne. Fa qul law in kunta tuqiru anna Allah harrama shirka a'azama min az-zina, ko kuma a'azama min az-zina, idan kana tabbatarwa kan cewa Allah ya haramta shirka, kai munin ta sama yake da zina. Wa yuqirru anna Allah la wa tuqirru, sannan kana tabbatarwa anna Allah la yaghfiru, wato Allah baya gafarta wannan shirkan. Fama hadha al-amru alladhi azzamahu Allah wa dhakara annahu la yaghfiru. In dai har ka yadda Allah ya girmama shirka, wato ya girmama shi ma sama da zina, to wannan shirkan kan ya yake ne? Me Allah ya me ma'anan shirkan nan ne? Eh, nan ma wato sai ka dawo da shi wannan mushrikin ya gane me ma shirkan nan tukunna. Kamar na yanzu ne, wasu da gangan suke, wasu kuma cikin rashin sani sukan ce ya ma za a ce mutum zai bauta wani Allah, ya ma za a ce za a bauta wa gumaka, ai Allah shi kaɗai ake bauta. To amma wani zaka samu yana faɗan wannan maganar, munafiki, ya san abin da yake wannan shirka ne, amma dan ya karkatar da kwakwalwar muridansa akan ba shirka ke ba. Akwai kuma wanda shi ya sani, ya fahimtar shi bai sanin ba ne. To shi yasa ma yake cewa to ya kamata ku dawo da shi, meye ma wannan shirkan ne da Allah yake abin nan ne shi. Fa innahu la yadri, wato shi din bai sani ba. Wato idan bai sani ba kenan, fa kullu sai ka ce masa kaifa tubri'u nafsaka min ash-shirk, to ya za ka yi ka kare kanka daga shirka, ka barantar da kanka shirka, wa anta la ta'rifu, alhalin kai baka san wannan shirkan ba. An kaifa yuharrimu Allahu alayka hada, ko kuma ya Allah zai haramta maka wannan ita shirka, wa yadhkuru annahu la yaghfiru, ya kuma ambata akan cewa baya gafarta ta, wala tasalu anhu wala ta'rifu, alhalin kuma kai yanzu baka tambaya akan shi kuma baka ma san shi ba. Allah ya ce ta sanadi wannan abun ya haramta maka aljanna idan ka mutu kana ya ma kaza, ba zai yafe shi ba, amma duk da haka kai shiru ba kai tambaya kan shi ba kuma ka san shi ba. Atadhunnu anna Allah yuharrimuhu wala yubayyinuhu lana? Shin kana ga yanzu Allah zai haramta shirka kuma ba zai mana bayani akan shi ba? Da aka samu duk abin da Allah ya haramta wala sai ya mana bayani shi, dan Kano fada cikin wannan mene haram. Yasa manzo ya ce innal harama bayyin wa innal halala bayyin. Ina ba ta an gane. Fa in qala ash-shirku ibadatul asnami, in ya ce ai wannan shirkan shine bautan gumaka, wa nahnu la na'budu al-asnam, irin dai maganar salatul jarima, an zo kan bautan shirka ba zai ce bautan dodanni, mushrikan Makka. To shine malaka cewa idan ya ce ai shirka shine bautan gumaka, mu kuma ba mu bauta wa gumaka, fa kul, ka ce wa ma ma'ana ibadatul asnam, to ga mun me ma'anan bautan gumaka. Ina fata an gane. Atadhunnu annahum ya'taqiduna anna tilka al-akhshab wal ahjar takhluqu wa tarzuqu wa tudabbiru amra man da'aha? Shin kana zaton su wa'annan al-ahjar, duwatsun da aka yi gumakan da su, wal akhshab, da katako da aka yi da wannan gumakan da su, al akhshab wal ahjara takhluqu wa tarzuq, shin kana ga mushrikan Makka suna ga waɗannan katakon da suka yi gunkin nan ko abin nan, suna jin wa'annan su suke halitta, wa tarzuq, kana ga su suke azurtawa, wa tudabbiru amra man da'aha, shin kana ga su, okay, na'am, da bari mu sa wurin tsayuwa. Wato shin kana ga su suke dabba, suna da itikadin su suke dabbara lamarin wanda ya roƙe su? Fa hadha yukadibuhu alquran. Duk wannan abin in kai zaton haka ne, wato Qur'ani ma ya karyata haka, cewa wai suna bauta musu su wa'annan katako da suka sassaka ko gunkin, suna bauta masa ne dan suna ga shine zai azurta su ko zai ba su. Malai ce in ka faɗa haka ma to Qur'ani ma ya karyata wannan maganar. Kama qala ta'ala, Allah ce kul may yarzuqukum minas sama'i wal ayoyin da muka shige, wa yake azurta ku a sama da ƙasa? Wa suke cewa? Allah. Kaga ba su yadda wa'annan gumakan su suke kashewa, suke azurta, suke rayawa. Ina fata an gane. Wa in qala huwa man qasada khashabatan aw hajaran aw biniyatan ala qabrin aw ghairi. In ya ce a shirka shine wanda ya nufaci wani katako da aka sassaka, ko kuma dutse da aka sassaka, ko kuma wani gini da aka yi akan kabari, yad'una zalika, wato yana bautan wannan abin da ya fuskanta, wa yadhbahuna lahu, sannan yana yanka wannan kabarin ko wannan katakon da aka saka, wa yaqulu innahu yuqarribuna ila Allah zulfa, yana cewa ai wannan shi yake kusantar da mu zuwa ga Allah, wa yadfa'u anna bi barakatihi, sannan shi yake kawar mana da fitina saboda da albarkan shi wannan wanda nake abin nan, wa yutina bi barakatihi, sannan Allah shi yake ba mu da albarkan shi wannan wanda muke roƙon. Fa qul sadaqt, yake ce wannan kan kai gaskiya. Idan ya ce ma'anan shirka, an gane, ya ce ma'anan shirka huwa man qasada kashbatan, wanda ya nufaci wani dutse da aka sassaka a katako, au hajaran, ko dutse, ko kuma wani gini da aka yi akan kabari, yana roƙon haka, yana roƙon wannan, sannan yana masa yanka, sannan yana cewa ai wannan shi zai kusantar da ni wurin Allah.
Wato ba shi ba ne mai bani, kawai da na zo na roƙe shi ne, na kama kafa da shi saboda da shi kuma ya ɗauke ne kai ni gurin Ubangiji. An gane? Idan ya baka wannan sai ce eh sadaka, kai gaskiya, wannan abin da ka faɗa daidai ne. Cewa wannan shehu mun je gurin sa ne mu yi tawassuli da shi, mu yi sadda addu'a mu, shi kuma ya kai shi gurin Ubangiji. To wannan abin da ka faɗa gaskiya ne. Wa hadha huwa fi'lukum inda al-ahdari wal biniyat allati inda al-quburi wa ghayriha. Wato wannan shine aikin ku a gurin wato duwatsu da kuma gininnika da aka a gurin kabarurruka. Hadha aqarra anna fi'lahum hadha huwa ibadatu al-asnam. Ya tabbatar da aikin da suke yi wato bautan gumaka ne, wa huwa al-maqlub, wanda kuma abin da dama muke so mu ji kenan. Yanzu da kai da ka je gurin kabari ka roki na cikin kabarin dan ya isar wa gurin Allah, ka yadda shi wannan na gurin kabarin ba shi ba ne zai ma wannan amfani, a ka roƙe shi ne shi ya isar da kai gurin Allah. Da wanda ya je gurin gunki ya roƙi wannan gunkin, ba ya roƙi wannan katako a matsayin shi na katakon gunki ko abin, a ya roƙe shi ne dan ya isar da shi ne gurin Allah. Shin akwai bambanci tsakanin ayyukan? Ke za malacin ka bar wannan sai mu ce kai gaskiya. Ina ba ta an gane. Wa yuqalu lahu aidan. To mu tsaya nan mu rufe wannan sai mu abin nan. Ya mun kai rabi yanzu, mun wuce rabi, an kai rabi. Na'am. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Za mu je zama.